Ki haƙuri, komai yayi farko a duniya. Ki san yana da ƙarshe, mai haƙuri ba zai iya gano riba ba. Ki ƙara haƙuri, kin tara guzuri, mai sharashi ba zai ga dare ba. Gimbiya Nafisa, ki haƙuri a rayuwar gaba komai ba. Gimbiya Nafisa, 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 ki haƙuri a rayuwar gaba komai ba. Shi dai shar duk mai kulla shi aiwataran yana afkawa. Ita rayuwa duk mai yayawa sana karewa. Nufin Rabu ne ya so tilasa a barka kai darawa. Gimbiya Nafisa, ai rayuwa akwai ƙalubale. Gimbiya Nafisa, ai rayuwa akwai ƙalubale. Gimbiya Nafisa, Gimbiya Nafisa, Gimbiya Nafisa, Gimbiya Nafisa.
Mai martaba, ya na ga ranka a ɓace ne, ko ni na ɓata maka rai? Ka sanar da ni in baka haƙuri.
Ko ɗaya ba ki ɓata min rai ba, kuma kin san abin da ya fi damuna a rayuwa wanda shi kika kirawo, kuma kin san nan duniya ina son Gimbiya Nafisa. To Allah Ubangiji ya ƙaddare ta tun da aka haife ta ba ta taɓa yin tafiya ba, ba ta taɓa magana ba. To amma kullum idan na kwana na tashi, abin da yake girma min a zuciyata kenan yake sa ni tunani.
Ba ka ce za a gayyato masu maganin dukkanin da suke cikin ƙasar nan ba, ko da Allah zai sa a dace?
Eh, haka ne, gaskiya ne. Wannan yana nan a raina. Amma ke san kullum ina duba makomar ita masarautar. Amma tun da Allah ya sa haka, kin san dole ne na zama mai tunani, kasancewa ba mu da ɗa banda Gimbiya Nafisa. Ita kaɗai Allah ya bamu, kuma gashi Allah ya jarrabe ta da larurar nan. To tun da abin ya zama haka, zan tara dukkan hakimai na. A yi shela a tara dukkan waɗansu malamai ko kuma dukkan malaman da suke cikin nan, suke cikin ƙasata, ke har ma da makwabta, duk wani wanda yake da hikima, ke in ma har da bokaye, duk su zo, wanda duk Allah ya bashi basira kuma ya bashi ƙoƙarin da Allah zai sa ya warkar da wannan yarinya, zan so haka a raina.
Allah ya sa a dace.
Amin don girman zatin Allah. Amin. Na gode da irin kwantar min da hankalin da kike yi. Madalla da kulawa, san barka.
Godiya nake, mai martaba.
Gimbiya Nafisa, ki haƙuri, komai yayi farko a duniya. Ki san yana da ƙarshe, mai haƙuri ba zai iya gano riba ba. Ki ƙara haƙuri, kin tara guzuri.
Kaga wannan gari ne mai tsohon tarihi, yana da adalci, sarki mai imani.
Allah gafarta mana, a wannan abu ne a cikin addini. Duk al'ummar da ta yi dacen shugaba, to tabbas wannan al'ummar za ta samu gagarumin ci gaba.
Wannan gaskiya ne, sai dai kuma gashi ina ganin na manta makarantar Malam Ɗan Ladin ma. Sai dai alhamdulillah, ka ganta can, ai sai mu karasa.
To.
Eh, zan tafi.
Shi dai sharri duk mai kulla shi ai wataran yana afkawa. Ita rayuwa duk mai yayi wa'adinsa na karewa. Nufin Rabbu ne in ya so tilasa a bar.
Abin ciki na fa ciwo yake fa. Allah.
Subhanallah.
Malam Wakili! Malam Wakili! Wannan kaga ba shi da lafiya. Ciwon ciki yake yi, kuma dama ya saba yakan yi zuwa lokaci zuwa lokaci.
Akwai ruwa ne a nan?
Mai taimako kare da ka daina, Allah yana gani. Duk mai taimako a duniya ba zai faɗuwa ba. Duk mai taimako a duniya ba zai faɗuwa ba. Kun kora damuwa, kun kora damuwa. Ku daina damuwa don an kore ku, kun ji 'yan uwa. Allah yana gani ba zai bar ku.
Mun gode sosai, Malam Wakili.
Na gode, Malam Wakili.
Allah saka da
Na gode.
Alhamdulillah. Malam, mun gode. Mun gode, Malam Wakili. Mun gode, Malam Wakili.
Ai ba wai ni za ku godewa ba, sai dai mu haɗu mu godewa Allah. Domin ku sani wakili ko ruwa ko kofi ba shi zai warkar ba. A'a, mun yi amfani da sunansa ne, mun yi tawassali da sunayensa kyawawa. Muka nemi amincewarsa, Allah ya amsa, domin Allah shine mai warkarwa kaɗai, ba wani abu ba.
Haka ne.
Na haka mu haɗu mu gode wa Allah.
Allah mun gode ma, Allah mun gode ma, alhamdulillah. Sannu.
Nafisa, mai taimako kare da ka daina, Allah yana gani. Mai taimako kare da ka daina, Allah yana gani.
Yarima, me kake shiryawa dangane da bikin Gimbiya Nafisa? Ka san lokaci ya gabato, shekara ta cika.
Ranka ya daɗe, ni fa wallahi bikin nan na gaji da shi. Bai kamata a ce duk shekara masaka za a ke yi wa wannan biki ba.
Yarima, har yanzu baka fuskanci abin da nake nufi haɗa alaƙarka da Gimbiya Nafisa.
Ranka ya daɗe kenan. Ita fa wannan yarinya fa da ita da dutse fa duk ɗaya ne, kuma sai mu je a tare a dinga biki a kanta.
Kali za ka gane manufata ta haɗa alaƙarka da Gimbiya Nafisa.
Ranka ya daɗe, dama abin da nake so in fahimta kenan, kuma wajen taron bikin nan da dai ba zan je ba, amma zan je ne saboda bana son ɓacin ranka.
Ba komai, Allah kai mu lokacin.
Amin, amin.
Sai ka je ka fita, domin ɗazu na ji ka nemi izinin za ka fita kilisa.
Eh, To na gode, ranka ya daɗe.
Allah kiyaye.
Ya kuwa jama'a, mai martaba ya gaishe ku, ya kuma gaishe ku. Kamar yadda kuka sani, duk shekara wannan masarauta ke gabatar muku da biki domin farin cikin Gimbiya. To yau ma gashi ta dawo. Saboda haka, makiɗa, bismillah.
Allah malam, zan tambaye ka wannan. Yaya an shirya irin wannan gagarumin wasa, amma kuma ga wata can a kusa da sarki, amma kuma sai na ganta a keken marasa lafiya?
Ita wannan da kake kallo, ita wato wannan ita ce Gimbiya Nafisa. Wato tunda aka haife ta ba ta taɓa tafiya ba, ba ta taɓa magana ba. Amma duk da haka sarki shi ya ware wannan ranar a yau ita ce rana ta Gimbiya Nafisa, don haka aka shirya wannan ranar a matsayin tata ce, kuma wato ita ce ake kira da ranar Gimbiya Nafisa.
Nake ita a haka aka haife ta ko kuma daga baya ne ta samu wannan larura?
A'a, ni dai tunda nake da su wato ban taɓa sanin tana tafiya ba ko kuma ba ta tafiya, haka ni dai na santa.
Ikon Allah.
Ku yi iya ku.
Fatiha kafa ɗaya ɗai. Alhamdulillah. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكون من الخاسرين. اللهم صل على سيدنا محمد نور كل شيء وهداه وعلى آله وسلم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين، الحمد لله رب العالمين. الحمد لله. Wakili, ya na ganka a cikin damuwa haka?
Wallahi malam, jiya ne na je wajen wasan Gimbiya. To kuma sai na ga yanayin da take ciki na damuwarta, na larurar da take damunta. Gashi gurguwa ga kuma ba ta magana. To shine nake ganin da Allah zai sa a yi min iso. Allah gafarta malam, da na je na taimaka mata.
To, in wakili, ba na zo da kai ƙasan nan don ka rasa rayuwarka ba, kuma na zo da kai ne don in koma da kai lafiya. Ka sani da bokaye da masu ɗubbu da dukkanin waɗansu mutane sun zo sun gwada dabarunsu, suna samun kuɗi kan masu yawa, amma kuma daga ƙarshe ne kashe su ake. In barka ka shiga wannan sahu, ba zan iya ba.
To Allah gafarta malam, ni ba wai don zan taimaka mata don dukiya ba, amma dai kawai ina tuna cewa da kanka kake faɗa mana cewa addini ya koyar cewa Allah yana taimakon bawansa ne matsawar bawa yana taimakon ɗan uwansa. To wannan nauyin nake so na sauke, saboda zan gwada ne idan Allah ya amince, domin shi ne mai warkarwa, sai ga Allah ya sa na taimaka mata.
To, na san haka. To, amma ba komai. Za a bi waɗansu hanyoyin wannan za a yi ma iso ka samu ganin nata, in Allah yarda. Amma fa ka Ka sani wakili, duk waɗansu abubuwa idan suka biyo baya na hukunci, to fa wakili akan kafa. Allah taimaka mana, za a san yadda za a yi.
Amin.
Shikenan.
Ki ƙara haƙuri kin tara.
Haka ne. Allah ya taimake Rima. Aga Riman duk duniyar nan. Allah ya taimake ka. Allah ya ji ɗan sarki Haruna. Allah ya ji ɗan sarki Bulkasa. Yara.
Godiya nake sallama. A je garkar Galadima a samu ɗawisu mai kyau a yanka mun.
Allah ya taimake ka.
Yau ina da buƙatar zuwa gidan gona ziyara.
An gama ranka daɗe. Allah ya taimake ka. Allah ya taimake ka ɗan sarki jisin sarki. Kaga sarkin gobe da ikon Allah. Allah ya taimake ka. Na barka lafiya.
Na gode. Na gode.
Shi dai shar duk mai kulla shi aiwataran yana bukawa. Ita rayuwa duk mai yawa.
Lafiya dai mazaje.
Sun ba.
Sai kuna nan.
Nan.
To fa saƙo ya isar da mu. Domin mai girma ranka ya daɗe ya ba da saƙo cewa lalle lalle abu kasuwanni gaba ɗaya a karɓo haraji.
Lokaci ya yi?
A! Ai ka san mai girma kawai ranka ya daɗe dai ba wani abun nan. Yan durfafa ce za a yi ta.
Umarni ne kenan.
Umarni ne kawai.
An gama. An gama. Tanga. Dama ni garin Baddo nake zuwa.
Ni gidan baki nake zuwa.
Da ke za mu je garin Baddan ko kuma ni zan je karɓo.
A'a. Kai ka tafi inda kake zuwa. Shi ma zai je inda yake zuwa. Ni ma zan bangara zan lallaba inda nake zuwa ne kawai.
An gama goje. An gama goje. An gama goje.
Mu je can sai mu shirya in so sai a abin nan.
Adamu daga ina kake?
Na yi sallama ko amsa sallamar ba, amma kina tambaya na daga ina nake.
Mene maka ne? Eh, sai mun abin da kaga dama. Kana ta wulaƙanta ni.
Mace ba ta da galihu.
Ba kai jama'a.
Ba ta da wata kima.
Ne? Ban kuturu yayi kaɗan. Malam, sake ta.
Na sake ki.
Inda za mu yi aiki na haukatarwa ko na kafarwa sai mun yi. Za ta tafi can gulubul kiɗimani.
Turƙashi aiki ga mai ƙare ka, shahararren kamfanin nan da kuka sani mai suna DHR Production sun yi adon gurin kawo muku wani shahararren fim mai suna Kallabin Kishiya. Kallabin Kishiya.
Wai ta yaya ma kika yi sakaci har kika zo ya dinga auro miki mata irin waɗannan? Boka ya bani wani aiki na dare uku. Eh, ƙawata sai dai ki gani da ciki ɗif ya ɗane ni.
Fim ne da yake ɗauke da abubuwa daban-daban, yanayin zamantakewar aure, yanda ake aure saki. Sadiq Sani Sadiq ne a cikin fim ɗin, shi yake arin gizon ƙuri'an mata, ya auri wannan ya saki wannan.
Ina so zan ƙara aure.
Anya wannan yaron yana da hankali fa? Anya bai ci kai ba?
Fim ɗin Kallabin Kishiya yana ɗauke da faɗakarwa, ilmantarwa, wa'azantarwa, yana ɗauke da kuma manya-manyan jarumai daga masana'antar Kannywood. And introduce Lawan Crown. Kallabin Kishiya.
Har yanzu na kasa cika burina.
Kallabinta za ki kawo mana. Za mu yi miki sihiri a kallabinta, sannan za ta haukace.
Adamu, so kake ka tozarta ni a duniya? Eh, Adamu.
Ya samu aiki na haziƙin darakta Ahmad Aliyu Tagi tare da haɗin gwiwar wannan shahararren daraktan da kuka sani, Dahiru Lawan Yaro.
Maza suna da kwaɗayi. Ta yaya za a ce mace kamar ki, wai namiji ya fita ya barki a gida? Inda yana da wayo, yana da mata zabgegiya, ga fari, ga tsayi, ga ido, ga ushirya. Me yake nema kuma dan Allah dan Annabi? Ai rashin wayan.
Ina ma abota kallon fina-finan Hausa, ku taho ƙwanku da kwarkwatanku, kada ku sake a baku labari. Kallabin Kishiya na nan tafe.
Ranka ya daɗe, Kare masifar nan lalle fa sai ta dira a gidan sarauta.
Yaron da ya tasa siyan fom sai mu muka siya mishi, kuma ko gonar ubansa zai siya.
Kuma ni ban ɗauke ka a bakin komai ba.
Ba sai ya cire shi ba, takarar dole ne.
Why and how? It's controversial, it's confusing, it's unacceptable.
To don ubanta ku ita hukumar.
Ba ɗan Karima ba, ba ɗan Asiya ba, ko ɗan Aiba ne. Wallahi mun san da za mu yi.
The biggest puzzle is there is a woman who is having affair.
Garin Dan Isa.
Ɗan bako a canza mota.
Gabata wanda ya shiga garken kura ya wuce su da yanka.
Garin Ɗan Isa.
Ita fa siyasa kasuwar buƙata ce. Wani da gaske. Ba guri ne na ka tausaya wani, kike wa wani sassauci.
Kai abin da za ka samu, talakan ka suke can duk abin da ya same su.
On track again with a movie full of controversy. Garin Ɗan Isa.
Malamai su zauna mazaunansu na malamai, sarakuna su tsaya iya sarakuna, ɗan siyasa a wurin siyasa.
Kana so mana da irin mummunan kalmomin da ba ma so akan masarautar nan, lalle sai mun zalunci talakawa.
Wannan kuɗi kaso naka da za ka samu miliyan 300 ne cif cif za ka samu.
Duk mutumin da aka faɗa wa magana sau ɗaya bai aikata abin da aka ce ba, rashin sani.
Garin Ɗan Isa daga kamfanin DHR Productions.
Sai haka rayuwa za ta kasance.
In Allah aikin gama ya gama.
Garin Ɗan Isa.
Ke kika zama dubi na mai sana fahimta haske na, alkawarin da na ɗauka ba za ni saka ki kuka ba. Kai ka zamo madubi na mai sana fahimta haske na, alkawarin da na ɗauka ba za ni saka ka kuka ba.
Garin Ɗan Isa.
Labari da kuma tsarawa Ɗahiru Lawan Yaro.
Kar na ƙara ganin ka da 'yata Nabila.
Maganin biri karen maguzawa.
Shiryawa da kuma ɗaukar nauyi Lawan Rabiu Crown.
Ba da umarni Ahmad Aliyu Tage.
Ban taɓa jin kunamar bindiga ta ba ba tare da na sake ta ba.
A shirye muke ka kashe ni.
Garin Ɗan Isa.